Ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 13 ko? Ɗayan albashi. Mantawa da ke 13 ko? Ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na tafsiri a cikin suratul Zariyat, wadda insha Allah a yau za mu kammala suran, kuma a yau za mu kammala karatu na wannan shekara. Muna fata Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Mun tsaya aya ta 47 ne, was-sama'a banaynaha bi aidin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله، إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر، إني لكم منه نذير مبين.
Na'am. A jiya ayoyin da muka karanta, Allah maɗaukacin sarki ya ba mu labarin al'ummomi daban-daban da Allah ya turo musu da annabawa suka ƙaryata, kuma Allah maɗaukacin sarki ya halakar da su. Wanda kamar yadda muka ambata, Ƙur'ani yana ba mu labarin waɗannan al'ummomi a wurare da yawa a cikin Ƙur'ani saboda mu ɗauki wa'azi. Makomar waɗannan mutane ba ta yi kyau ba tun a duniya, saboda sun saba wa Allah, sun bijire wa annabawan Allah. To haka ƙarshen duk wanda ya saba wa a duk wata al'umma ko wani mutum da ya saba wa Allah, ya saba wa annabawansa. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka sunnar Allah take, duk al'umman da Allah ya aiko mata da annabi ta saba masa taƙi, to Allah yana kama ta da azaba. Imma azabar ta zamo a duniya kafin su haɗu da azabar Allah babba, imma kuma Allah ya musu talala, sai a haɗa musu azaban azabul akhirati wal ula, duka sai a haɗa musu azabar da ta farko da ta ƙarshe. So waɗannan ayoyi duka tsoratarwa ne da wa'azi ga masu imani kan su kiyaye saɓa wa Allah da bijirewa annabawansa. Ayoyin da za mu karanta za su ƙara nuna mana wane ne Allah maɗaukacin sarki da ikon da Allah maɗaukacin sarki yake da shi. Kana sanin Allah ne ta hanyar ayoyinsa, ayoyinsa shar'iyya ko kauniya, wato halittun da Allah ya yi waɗanda suke nuna samuwarsa kuma suke nuna ikonsa. Tunda ba ma ganin Allah maɗaukacin sarki, ba ma jin maganarsa, to amma muna sanin Allah ne ta hanyar ayoyinsa. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A cikin ayyuka na Allah da ayoyi na Allah da ya ajiye mana, abubuwa ɗaya bayan ɗaya, in ka ɗauko komai ya ishe ka ya zamo maka aya wanda yake nuna maka kaɗaituwar Allah maɗaukacin sarki da kuma ikonsa. Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin. Sama mu muka gina ta kuma da ƙarfi. Waɗannan sammai da muke gani suna cikin manyan ayoyin Allah maɗaukacin sarki. Gini ne na Allah maɗaukacin sarki, kuma riƙe suke a hannun Allah maɗaukacin sarki. Inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah shi yake riƙe da sama, shi yake riƙe da ƙasa saboda kada su girgiza, kada sama ta faɗo akan mutane. Allah shi yake riƙe da wannan. Shi yasa Allah shine sarkin da babu irinsa. La ta'khudhuhu sinatun wala naw. Allah baya bacci, Allah baya gengedi. Domin sama a hannunsa take, inda Allah yana bacci da sama ta ruguzo a kanka. So Allah ba kar ka kwatanta shi da kowa, laisa kamithlihi shay. Waɗannan sammai guda bakwai, kamar yadda Allah ya faɗa wani waje, wa banaina fawqakum sab'an shidada, mun gina sammai guda bakwai waɗanda suke masu ƙarfin gaske. Waɗannan ayoyi ne na Allah maɗaukacin sarki, kuma gwargwadon sanin mutum da ayoyin Allah, Imma kauniya, imma shar'iyya, gwargwadon yadda zai ji tsoron Allah. Yawan sanin halittun Allah da Allah ya halitta da tsinkayar waɗannan halittu da lura da su shine abin da zai samar wa bawa tsoron Allah. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Wanda yake jahili ne, bai da lura, bai san ikon Allah ba, to ba zai ji tsoron Allah ba. Shine ma har sai a samu wanda zai inkarin ma ko za a tashi bayan mutuwa, ko ana magana Allah zai tada mutane yana gaba zai yiwu ba, ko ana magana wani abu na ikon Allah yana gaba zai yiwu ba, saboda bai san wane ne Allah ba. Was samaa banaynaha bi aidin. Allah ya ce waɗannan sammai mu muka gina su, kuma muka gina su da ƙarfi. Kana ganin sama ka san ta shiryu, ka san ta ginu, an gina ta da kyau. Ba ginin ɗan adam ba ne. Ba wani ɗan adam da zai gina yake da ƙarfin da zai gina wani abu mai kama da sama, babu shi. Dukkan ƙarfin ɗan adam, ƙudura na ɗan adam, ƙudura ce wadda take tana da iyaka. So kana ganin sama ka san tafi ƙarfinka, tafi ƙarfin duk wani ƙwararre da ka sani. Allah ya gina wannan sammai bi aidin wa inna la musi'un. Allah ya ce sannan mu masu ƙarfi ne wajen samar da duk abin da muka so mu samar. Babu wani abu da Allah ba zai samar da shi ba idan ya so samar da shi. Shi yasa kar ka yi mamaki duk wani abu da aka ce Allah ne zai yi. Allah mai iko ne akan samar da abun da ya so a lokacin da ya so a yanda ya so. Wal arda farashnaha, sannan ƙasa Allah ya ce mu muka shimfiɗa ta. Wannan shimfiɗin shimfiɗin Allah ne maɗaukacin sarki. Yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, kai ma haka ka taso ka gani, babanka haka ya taso ya gani, kowa haka ya taso ya gani, kuma muna cin amfanin wannan ƙasar. Allah ya ajiye abubuwa a cikin wannan ƙasa tun kafin a halicce ka. Duk wani abun da zaka buƙata Allah ya shirya shi, ya tanada shi a cikin wannan ƙasar. An samo wasu abubuwa da aka tono na ma'adinai, an samo wasu abubuwa da ake tonowa. Akwai abubuwan da har yanzu ba ma gano su ba, akwai abubuwan da an gano su kuma ba a fitar da su ba. So duka Allah shi ya ajiye wannan, wa qaddara fiha aqwataha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah shi ya shirya wannan, kuma wannan ƙasar yadda Allah ya shimfiɗa ta, ya kafe ta, ya zamo mutane suna rayuwa a kanta, ba ta girgizawa da mutane. Za ka hau ka tafi abunka. To wannan ikon Allah ne, shimfiɗawa ne na Allah. In aka yi titi zuwa wani lokaci sai ga sai an gyara shi, amma wannan ƙasar yadda Allah ya shimfiɗa ta haka ba ta buƙatan wani gyara ko wani abin nan da za a yi mata. Haka Allah ya shimfiɗa ta, shimfiɗawa ne na Allah. Fa ni'mal mahidun, Allah ya ce madalla da wannan da masu shimfiɗi mu kenan, madalla da wanda suka yi wannan aiki. So Allah yana ta gaya maka ayyukansa don ka gane wane ne shi kuma ka gane ƙarfinsa. Shimfiɗa wannan ƙasar aiki ne da ya fi ƙarfinka, aiki ne da ya fi ƙarfin kowa sai shi Allah. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn, sannan a dukkan wasu abubuwa saboda gwanancewa na Allah sai abubuwa pairs aka yi su zawjayn. Duk wani nau'i na abubuwa na halittan Allah to yana yin su in pairs, guda biyu, mace da namiji. Wannan ƙwarewa ne na Allah madaukakin sarki. Ko menene a cikin halittan Allah zaka samu yana da kishiyarsa. Allah shi kuma shine bai da kishiya, amma komai yana da kishiya. Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun, saboda ku zamo masu tunani. Ko a cikin tsirrai Allah ya halicci tsirrai su ma mabambanta, zawjayn. Komai ka ɗauko zaka samu Allah ya yi shi kala biyu. Allah ya yi shi daban, kala guda biyu daban-daban. Wannan Allah ya yi ne duka la'allakum tadhakkarun, saboda ku zamo masu tunani. Dukkan waɗannan halittu kamar yadda muka faɗa, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, duk abubuwa ne na lura. Kar ya zamo baka duba ayoyin nan. Wa ma tughnil ayatu wan nuzuru an qaumin la yu'minun. Wanda ba su da imani su ne waɗannan ayoyin ba sa amfanar da su, ba sa lura da su. Ya zamo baka tsayawa ka duba sama ka yi tunani, baka duba ƙasa ka yi tunani, baka duba yadda Allah ya tsara wannan duniya, ya tsara halittunsa, ya zamo maka abun wa'azi, ya nuna maka wane ne Allah. Fafirru ila Allah, Allah ya ce ku gudu zuwa ga Allah madaukakin sarki. Kowa ya yi ƙoƙari ya kauce wa saɓa wa Allah. Gudu zuwa ga Allah shine gudun tsira. Duk inda ka gudu baka tsira ba, sai dai ka gudu zuwa ga Allah. La malja'a wala manja minhu illa ilai. Ba a guduwa wa Allah aje a samu mafaka. In kana so ka samu tsira, fafirru ila Allah, ka tattara ka koma zuwa ga Allah kadai. Duk inda ka koma baka tsira ba, sai dai ka koma zuwa ga Allah shi kadai. Ka tattara kayanka ka koma zuwa ga Allah. Tun Da sauran lokaci. Fafirru ila Allah, ka tattara, ka ƙaurace, ka koma zuwa ga Allah shi kaɗai, ka nemi mafaka a wajensa, ka nemi kuma tsira a wajen Allah madaukakin sarki. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Manzon Allah sallama ya ce ni a gare ku mai gargaɗi ne ko mai bayyana gargaɗi a gare ku. Manzon Allah sallama iya aikin sa shine ya gargaɗi wannan al'umma. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Babu wata al'umma face Allah ya turo mai mata gargaɗi. Manzon Allah sallama kuma yayi gargaɗi wa wannan al'umma. Duk abin da zai kai ka zuwa ga fadawa wuta ko fadawa fishin Allah, manzon Allah sai da illa hadhara ummatahu min. Babu wani manzo da Allah ya turo face duk abin da zai kusantar da al'ummarsa zuwa ga Allah ya sanar da su, abin da zai kuma nisanta su ga Allah ya sanar da su don su guje masa. Saboda haka ga hanya, hadha huwa sabilu fa aina yadhhabu man aba aw laysa nurullahi qad kashafa duja. Hanya ga ta nan a miƙe. Karka ce lalume kake. Manzon Allah sallallahu ya bayyana hanya da zaka tsira, to ka bi wannan hanyar tun da wuri, ka tattara ka dawo zuwa ga Allah, ka tuba zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Kadhalika ma atal ladina min qablihim.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Awwa, mun tsallake aya guda. Wala taj'alu ma Allahi ilahan akhar. Sannan kada ku sanya wa Allah wani abun bauta wanda kuke bauta masa tare da Allah. Ai yanzu Allah ya gama ƙirga mana ayyukansa wanda shi kadai ya kadaita da su. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Allah shi yayi waɗannan halittu manya manya. Ba wanda ya zamo yayi tarayya da Allah wajen samar da sama, ba wanda ya tarayya da Allah wajen samar da ƙasa. Walidu alladhina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fil ardi wala fis sama wama lahum fihima min shirkin wama lahu minhum min dhahir. Duk wanda bayi suke bautawa koma bayan Allah, bai haɗu da Allah ba, bai taimaka wa Allah ba wajen samar da ko da ƙwayar zarra wajen samar da sama ko ƙasa. Tunda Allah shi kaɗai ya samar da sama, ya samar da ƙasa, kuma ya samar da kai, to Allah shi kaɗai ya cancanci bautawa, a bauta masa. Kar ka ɗauko wani. Ba zalunci mafi girma kamar ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. Babu wanda ya cancanci a bauta masa sai Allah shi kaɗai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a bauta masa, ba a bauta masa. Dan aikan Allah ne, kuma manzon Allah sallama ana karɓan saƙon Allah ne a wajensa. Amma manzon Allah ba abun bauta ba ne, ba a bauta masa, ba a ɗaukan haƙƙin Allah ya ce kayan Allah na manzon Allah ne. A'a, kayan Allah daban, kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Manzon Allah bawa ne. Kowa zai zo illa atir Rahman abdan. Manzon Allah zai zo gaban Allah ranar kiyama matsayin bawa. Ba wai zai zo ya ce to Allah yana tura mutane aljanna shi ma zo da list ɗinsa ya ɗebi jama'arsa ba ne. Ba haka abun yake ba. Manzon Allah ba zai amfanar da kai ba, ba zai cutar da kai ba. Allah shine mai amfanarwa. A cikin sunansa akwai ad-darru an-nafi'. Sifofi ne na Allah, sunaye ne na Allah. Allah shi kaɗai ne mai amfanarwa, shi kaɗai ne mai cutarwa. Ba wanda zai cutar da kai, ba wanda zai amfanar da kai sai shi shi kaɗai. Saboda haka kar ka ɗauko wani abu na haƙƙin Allah ka ba wani. Ba wanda ya cancanci bauta sai Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai. Wala taj'alu ma'allahi ilahan akhar. Kar ku sanya wani abun bauta tare da Allah, ku kawo wani abu ku sanya shi kishiya wa Allah. Allah baya son kishiya. Duk laifin da bawa ya zo da shi ranar kiyama, in babu shirka duk mai sauƙi ne, za a iya yafe maka ka tafi aljanna. Amma an ka haɗa Allah da wani, to Allah baya yafe wannan. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar. Allah ya haramta aljannarsa Duk wanda ya haɗa shi da wani a wajen bauta. Kullum kana gane waye Allah, kuma kana gane menene haƙoƙin Allah. Allah shi kaɗai ya cancanci bauta, ba a haɗa wani tare da shi. Kowane ne shi, duk matsayin wani, to ba a bauta masa. Ka ji Bahaushe yana cewa wani ai akwai bautan iyaye. Ai iyaye ba ce a bauta musu ba. Wa bil walidaini ihsanan. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Iyaye ba a bauta musu. Shi yasa idan umurnin Allah ya saba da na iyaye, nawa za a bi? In iyaye za su ba da umurni 1000 da ya saba wa Allah, ba a bin ko ɗaya. Iyayenka suka baka umurni da ya saba wa Allah, su ba abun bauta ba ne, ba za ka bi su ba. Baka da hujja ka bi babanka ko mamanka ko ka bi wani shugabanka a wajen aiki wajen saba wa Allah. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. In wajen haƙƙin Allah ne, wajen bautawa Allah, to ba a saurara wa kowa, ba a daga kafa wa kowa. Kullum kullum a wajen haƙoƙin Allah ka tabbatar baka ɗauki wani abu na haƙƙin Allah ka ba wani ba, to ka zauna lafiya. Duk wanda ya haɗu da Allah baya shirka, to wannan ɗan aljanna ne. In yana da tarin laifuka, in Allah ya so ya yafe mar, in Allah kuma ya so ya azabtar da shi gwargwadon laifinsa. Amma wanda ya haɗu da Allah yana shirka, duk ayyukan da ya masu kyau ba za su amfane shi ba. Faja'alnahu haba'an manthura. Za su zamo yayi, za su zamo ƙura a shekarwa. Saboda haka ba za su amfanar da shi ba, aiki ba zai amfanar da kai ba. La nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ba a sanya wanda ma babu tauhidi tattare da shi, ba a sanya, ba mizanin da za a auna aikinsa. Aikinsa babu karɓaɓɓe, balle a sa masa mizani a auna mai kyau da mara kyau, ko ɗaya ba zai karɓa ba. Ko ya fi kowa nagarta da ayyuka masu kyau, in akwai shirka Allah ba zai karɓi aikinsa ba. So shirka babban al'amari ne, yana ɓata ayyukan mutum kuma yana dawwamar da mutum a wuta. Kullum kana bibiyan malamai, kana sani menene shirka, menene haƙoƙin Allah. Maza maza abin da aka ce haƙƙin Allah ne, ka tabbatar baka ɗau wannan haƙƙin ka ba wani ba. Ko ta yaya in aka ce wannan haƙƙin Allah ne, to shi kaɗai ya cancanci wannan. Yadda ya kaɗaita a wajen halitta, shi kaɗai ya yi halitta, to kuma shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Yanzu wani kuɗi yake bautawa, wani a mace yake bautawa. Akwai bawan kuɗi. Ba wai bautawa shine sai ka yi sujada ba da ruku'u, a ba shi kaɗai ba ne bauta. Akwai wanda al'amarinsa kawai al'amarin gonarsa, akan gonarsa zai bar umarnin Allah, zai bar na manzon Allah, zai bar na kowa. Shi kawai damuwarsa ya zama bawan gona ko kuma bawan kuɗi, kawai neman kuɗi ya sa a gaba. Ai yadda za mu zo mu gani, ba halice ka dan neman kuɗi ba. Ba uzuri ba ne ka ce neman kuɗi ne ya hana ka. Ina wanda yake haddan Qur'ani ya tafi neman kuɗi? Yawa. Ba maganan neman kuɗi baya cikin abubuwan da aka halicce ka ko ka zo duniyan nan dan su. Ba ce kar ka neme su ba, amma kar su hana ka kuma primary assignment ɗinka, abun da shi ne ya kawo ka duniyan, tsaya ka yi shi. A hanyar yinsa za ka nemi abincin da za ka ci. Za ka fita neman abinci don ka samu ƙarfi da za ka bauta wa Allah. To wannan shi ma neman abincin ibada kake yi. Amma kada ya zama kawai neman abincin shi kaɗai ne ka saka ajandarka a rayuwarka. Ina kake neman kuɗi, ina za ka je? Akan neman kuɗi za ka iya kashe wani, akan neman kuɗi za ka iya zuwa gurin boka, za ka iya zuwa gurin ka sai da imanin ka daga dan ka samu abun duniya. Manzo Allah ce ta isa abdud dinar, ta isa abdud dinar. Wallahi wani in ka ga yadda yake neman kuɗi, ka ɗauka dan kuɗi aka yi shi. Daga safe har dare kawai shi neman kuɗi yake kawai, ko ina zai kai kuɗin uku. Kai da ka san ba a sayan aljanna da kuɗi, sai da bautawa Allah, sai da ibada. So kar ka zama mai bautawa wani abu koma bayan Allah, mai bautawa dukiya ko mai bautawa ko menene ko gumaka ko mai duk abun bauta da ba Allah ba, kar ka bauta masa. Ko shehunai, akwai wanda suke bautawa shehunansu, su a wurin su aljanna shehun su ne zai ba su, shine zai kare su daga shiga wuta. Shi suke tsammanin rahama a wajensa da aljanna, ba wajen Allah ba. Kaga sun ɗauke shi a matsayin abun bauta. Allah shi kadai ne ake fatan samun rahamarsa, ake tsoron azabarsa. Ba wanda duk wani shehi in wanke shi da mari kai ma sai ka shiga aljanna, in ya so a biya shi marinsa. Amma ba wani shehin da zai zo ya banga banga ya ce wani ba za ka shiga aljanna ba. Irin kayan sunan ne. Aljanna kayan Allah ne shi kadai. Ko ka yi fada da shehi za ka shiga, ba ruwanka da shi, kawai ka wuce gabanka. In dai ka bauta wa Allah shi kadai, shehu ba ruwansa da maganan aljanna.
Shi ma ya isa ya shiga. Tare kuke nema. Kowaye a cikin halittun Allah shi ma neman aljanna yake yi, nema yake, amma ba wanda wai kayan su ne ko su za a bi a samu. Yanzu nan za a yaudare ka, a nuna maka ga wata tafiya ko ga wani shehi ko ga wata ɗariƙa, kawai in ka yi rijista shikenan ka tafi aljanna. Babu ita. Babu wannan. Kar ka sa wani a matsayin abun bauta, a matsayin bauta, abun bauta tare da Allah madaukakin sarki. Ka zo kana barin wajibai, kana aikata abubuwa na haram dan neman wani abu ko dan neman yardan wani. Shehun ka, kar ka zo neman yardansa ka saba wa Allah. Kar ka zo dan ka samu yardansa kuma ka bar abubuwan da Allah ya wajabta maka. Shehu ba abun da zai amfanar da kai, ba mai amfanarwa ko mai cutarwa wallahi sai Allah shi kadai. Wa in ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Duk mutanen duniya za su haɗu a duniya fa, ba wajen Allah ba, ba maganan an je lahira ba, duk su haɗu don su amfanar da kai da wani abu. Duk yanda ake son ka da abun, in ba Allah ya rubuta ba, wallahi duk mutanen duniya za su gaza, ba za ka samu wannan abun ba. Idan kuma mutane suka haɗu don su cutar da kai, dole sai sun cutar da kai. Mutane ba su da tasiri, kai ne kake tsorita. Wa yukawwifunaka bil ladina min duni. Qul ara'aytum ma tad'una min duni Allah in aradani Allahu bi durrin hal hunna mumsikatu in aradani Allahu bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati in aradani Allahu bi durrin hal hunna kashifatu durri. In Allah ya so ka da cuta, wani abu ya same ka mummuna, wallahi duk mutanen duniya ba wanda ya sai ya kautar da kai, ba wanda ya sai yaye maka. Yanzu Allah ya dora maka wata cuta, sai dai a nemi waraka a wajensa. Duk wani kowaye shi bai sai ya ɗauke maka wannan cutar ba, babu shi a duniya wanda zai ɗauke wa bawa cuta sai Allah shi kaɗai. In Allah ya soka da wani abu kuma na alkhairi, to mutane in sun haɗu ba za su iya kamewa ba su hana abun ya same ka ba. Ma yaftahi Allahu min rahmatin fala mumsika laha. Duk abun da Allah ya buɗa na rahamarsa da zai same ka, ba wanda zai riƙe wannan abun ya ce shi baya so ko bai yadda ba, kuma kaga baka samu ba. In ka tashi nema, ka nema a wajen Allah shi kadai, ka bautawa Allah shi kadai, kuma ka nemi taimako a wajensa shi kadai. Shine musulunci mai kyau. Allah da yake mai ƙarfi, mai iko na samar da samai da ƙasai, mai iko ne akan samar da komai, nemi komai a wajensa. Duk wani kuma ajizi ne dan adam, shi ma Allah zai iya dora masa abin da ba zai iya yaye wa kansa ba. Shi ma kuma Allah ya turo a tafi da shi, zai je shi. Allah ya ce a ɗauko min wane, kowaye shi za a ɗauko shi a ranan, a lokacin. To na ruwanka da shi? Wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wa sabbih bihamdi. Allah shi kadai ake dogaro da shi, shi kadai ake bautawa. Kar ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba a wani a cikin bayinsa. Allah baya son wannan. Abin da Allah ya fi ƙi kenan shine a haɗa shi da wani. Allah baya son wannan. Inni lakum minhu nadhirun mubin. Ni mai gargaɗi ne daga wajen Allah, mai bayyana gargaɗi. Manzon Allah ya gaya mana cewa shi mai gargaɗi ne, kuma manzon Allah sallam ya yi gargaɗi. Ya rage nawa, ya rage naka. Abin da manzon Allah sallam ya gargaɗe mu, mu ɗauka mu yi amfani da shi, ko kuma in mun ki shikenan, za mu haɗu da abin da ba a so a haɗu da shi na azaba. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin. Allah ya ce kamar haka ɗin nan, yadda aka ƙaryata ka, aka ce maka maƙaryaci, aka ce maka mai sihiri, aka ce ma wane ne. Ma atal ladina min qablihim min rasulin, babu wani annabin da ya zo a wata al'umman da ta zo kafin waɗannan kafuran da suke ƙaryata ka, illa qalu sahirun aw majnun, face sai an ce wa annabin masihirci, sai an ce masa mahaukaci. Ba a taɓa aiko annabin da ba ce mara mahaukaci ba, ko guda ɗaya. Duk wani annabin da Allah ya turo, al'ummarsa sai ta manna masa hauka. In mutum ba shi da hujja, ya ce a rabu da kai, kai mahaukaci ne, kawai a rabu da kai. Wannan ba da haƙuri ne wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da haƙuri ne a duk wanda yake tafarkin manzan Allah sallama. Duk ƙalubalen da zaka fuskanta saboda riƙo da addini, saboda isar da saƙon Allah, ka yi haƙuri. Wannan sunnar Allah ce, haka ta gudana. Duk wata al'umma da Allah ya turo mata annabi, sai an samu al'ummarsa ta ce wannan mahaukaci ne. In huwa illa rajulun bihi jinnatun. Annabi Nuhu da ya gama wazinsa ya ce taɓa hankali ne, la ya taɓu hankali ne, ba daɗi kai. Rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin. A jira zuwa wani lokaci duk zai ya gama abu nan ɗinsa.
Dan bashi lokaci zai iya gaji. So in dai ka ɗauko wa'azi, ka ɗauko baƙin jini. Duk wanda ya ɗauko wa'azi ya ɗauko baƙin jini. Kar ka ɗauka in ka ɗauko wa'azi za a yi ta hailing ɗinka, ana kana farin jini. A ina? Duk wanda ya ɗauko wa'azi to ya ɗauko kayan baƙin jini, kuma za a zazzage shi. Yanzu siyasa fa, in mutum ya shiga, a wara ka shiga siyasa ma, sai a ɗauko tarihin kakanka na ko nawa ne, sai an nemo wani abu ne da za a manna ma a shafa ma, sai an ɗan samo wani abu da za a manna maka. To malami ya fi kowa fuskantar wannan ƙalubalen, saboda yana yakan rashin gaskiya. Mutane kuma da yawansu sun ɗoro akan rashin gaskiya. Duk wanda ya zo ya ce a gyara, to yana faɗa da su ne. Sai kaɗan ne suke so a gyara, kaɗan ne suke so, kaɗan a cikin mutane, qalilun mahu. Wanda suke so a gyara ba su da yawa. Mutane sun fi so a ba su su sheke ayarsu, a ba su akan barna. Wanda ya zo ce kar a yi, ya hana, yana wa'azi, to dole ya fuskanci ƙalubale. Manzon Allah sallama ba shine farau a cikin annabawa da aka jingina masa hauka ko aka jingina masa cewa shi masihirci ba ne. Manzon Allah sallama ba masihirci ba ne. A abin nan, a shari'an da manzon Allah ya zo da ita ma, wanda yake sihiri kashe shi ake. Shi mai sihiri ko ya tuba, inda an kama mutum yana sihiri, in dai shari'ar musulunci ake yi, kawai kashe shi ake, saboda ba da amfani. Duk wanda yake cikin al'umma yake sihiri, yake tsafi, wannan ba barinsa a cikin al'umma ba da amfani. Kuma kai mai sihiri ne zai tuba? Ko ya ce ya tuba, ƙarya ne. Duk wanda masihirci ne, mai tsafi ne, kawai a kashe shi. Da an kama mutum yana tsafi, ba beli, ba wani abu nan, kawai ana kawo shi, alƙali ya sa a je a kashe shi, shikenan an rage iri. Amma yanzu kai mai tsafi, DPO garin ku ya sai kama shi, ko alƙalin garin ku, saboda shugabannin ku ne suke zuwa wajen su. Yanzu nan sai a yi waya daga inda baka tsammani, a ce an kama malam. Saboda haka malamin mu ne, maza maza a sake shi. Duk wanda yake tsafi kashe shi ake yi a musulunci, kawai shine hukuncinsa, ba wani biyu, ba wani hukuncin, ɗaya ne ba biyu ba. To amma kuma ake jingina wa manzon Allah sallama cewa shi masihirci ne, mai tsafi ne. Manzon Allah ba shi da alaka da tsafi. An ce wa manzon Allah mawaki, an ce masa boka, an ce kaza, maganganu daban-daban, wannan su ce wannan, wannan su ce wannan. Kaifa yanzu malamai kana ganin zagin da suke sha. Duk abin da malami ya bai daidai ba, duk abin da malami ya, ko malaman nan ba biyan su ake yi ba, amma ba sa gwaninta a gurin shugabanni, ba su tsira ba, wajen talakawa ba su tsira ba. In ka zama malami, musamman ka tsaya akan gaskiya, to za ka yi gwagwarmaya da talakawa, ka yi gwagwarmaya da, saboda ba ka iya satisfying kowa ba. Sai a ce ba sa faɗa wa shugabanni gaskiya, ba sa faɗa musu gaskiya. In kuma suka je su gurin shugaban su gaya mar gaskiya, ya ce kuɗi aka ba su. Komi malami yayi ba zai samu kuɓuta ba daga zage-zagen mutane da cin mutunci, amma haka hanyar take. Manzon Allah sallama ma da yafi kowa daraja, an zage shi, an ci mutuncinsa, an gaya masa maganganu daban-daban, amma Allah ya ce ya haƙuri. Babu wata al'umma da aka turo mata wani annabi kafin zuwan manzon Allah sallama face sai sun faɗi irin wannan maganar wa annabinsu. Atawasau bihi, Allah ya ce shin wasiya suka yi wa junansu ne? Yadda ka san al'amarin, kowace al'umma ya ta yi wasiya yan baya cewa duk annabin da ya zo ku ce masa hirci ne, ku ce masa mahaukaci. Yadda ka san haka, to haka al'adar take. Al'ada ce ta marasa gaskiya, al'ada ce ta kafurai, tozarta annabawan Allah da yi musu ƙarya da zagin su. Ba wasiya suka yi wa junansu ba, amma ya zamo wani abu ne da dukkan kafurai sun yi ittifaki, duk kowane zamani da kowane lokaci in an turo annabi sun ce masa mahaukaci ko sun ce masa. To har yanzu kuma duk wanda ya tsaya akan hanyar manzon Allah sallama, sai an samu wanda za su zage shi, za su gaya masa ko ma menene. Bal hum qaumun taghun. Allah ya ce ba wasiya suka yi wa junansu ba, amma dukan su dai mutane ne batattu, da na farkon da na ƙarshe mutane ne masu ƙetare iyakan Allah madaukakin sarki. Fatawalla anhum. To sai Allah ya ce wa manzon Allah sallam, kaga mutanen nan da suke ƙaryatawa, suke zagi, zagi suke kaza, kau da kanka daga gare su, suna gabar duba yamma. Wannan principle ɗin ka koye shi a rayuwa, ka huta. Akwai mutanen da ba a bukatan ka ɓata lokaci wajen yi musu wa'azi ko musu gyara Ko ma sauraron su. Akwai wanda kawai ka juya ka rabu da su, za su ɓata maka lokaci. Za su ɓata ma lokaci. Wanda duba zai yadda ba in an isar masa saƙo, ba buƙatan a isar masa. Kar ka ɓata lokacinka ma a kansu, rabu da su. Ai mun karanta a baya cewa ba aiko manzon Allah a matsayin mai tilastawa ba, wa ma anta alaihim biwakil. Shi ba wakilin Allah ba ne mai sa mutane, wani ɗan sanda ne shi mai sa mutane dole su bi ba, a'a. Da ya isar da saƙo shikenan, wanda ya so ya karɓa, wanda bai so ba, amma fatawalla anhu, su waɗannan mutane rabu da su. Yanzu wani ya ta musu da wani akan abun da mutum bai da ilimi akan abun, ka gaya masa ya ce ba haka ba, ba shikenan ba, ka ce to ranka ya daɗe. Duk wanda ka ce masa wannan littafin da yake hannuna ɗin nan fari ne, ya ce a'a ja ne, shikenan sai ka ce to shikenan ranka ya daɗe. Ba magana ya mutu ba, sai ku ni kuna musu. Akwai wanda duk yanda kai, duk yanda kai, wani suna tafiya a daji suka ga barewa, abokinsa ya ce, "Ka ga barewa?" Ya ce, "A ba barewa ba ne." Ya ce, "Wannan ai zaki ne." Ya ce, "A barewa ne?" Ya ce, "A ba ita ba ne." Kaga duk wanda ka ce masa ga wannan abun lasifika ne, ce a'a, sai ka ce to, sai ka ci gaba da wani abu. Ba buƙatan ku yi ta musu. Yanzu wani su kafa musun addini. Shi addini ba a musu a ciki, haramun ne ma musu. Manzon Allah ya ce akwai gida a aljanna ma keke na alfarma, na yi alkawari ki ɗin a wajena za a samu. Ana za'imun bi baitin fi rabadil janna liman taraka almira'a wa in kana muhiqqan. Manzon Allah ya ce ni na yi alkawari, ni na yi lamuni na wani gida a aljanna na alfarma na kasaita ga duk wanda ya bar jayayya ko yana da gaskiya. A cikin ɗabi'unka ya zamo babu jayayya ko akan gaskiyanka. In ka faɗa kawai ka gama, ce wannan abun kaza ne, aka ce ba shi ba ne, ka ce to bai magana, ai an gama. Amma ka ce za a yi ta bugawa, wani kawai ba zai yadda ba ne, ko me ka faɗa zai ce ba haka ba ne, to ka ƙyale shi. A mu'amala wani shi wai dole sai an gamsu, sai an fahimce shi. Ba manzo Allah ba fahimce shi ba, akwai wanda ba su fahimce shi ba, ko da gangan ko da gaske. Har ya gama, duk iyawanka ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk iya bayaninka da hujjojinka ka kai manzon Allah. To amma manzon Allah ka ya gama ya tafi, wasu ba su yadda ba. To kai ma in ka faɗa wani bai yadda ba, hemi in wasu ne ba su yadda ba, in ma dukkan mutane ne ba su yadda ba, ai mun ce akwai annabawan da Allah ya turo su ko mutum ɗaya bai bi su ba, ko mutum ɗaya bai yi imani da shi ba. Mun ce Annabi Lutu, jiya muka karanta tarihinsa, fama wajadna fiha ghayra baitin minal muslimin. Duk garin gidansa ne kawai aka karɓi sakonsa, a gidansa ma banda matarsa, duk garin ba gida ɗaya da aka musulunta. Aka yi gama wa'azinsa, ya gama zamaninsa, ba wanda ya yarda da shi. To fatawalla anhu, akwai mutanen da juya baya ake yi kawai, yaka ce to wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama kenan. Akwai waɗanda kawai su qalu salamun alaikum la nabtaghil jahil. Idan mutum ya zo ya tada daru da rikici akan abun da bai sani ba, to sai ka rabu da shi. Ka rabu da shi kawai, kar ka bata yawun bakinka. Wani sai a kafa musu, mu ana bugo mana waya ai, sai a ce ana musu ne, kaza ne, yanzu an saka a handsfree, da Allah kaza me hukuncin sa? A'a ba na ai wanda yake ma ba ahalin magana ba ne. Ana munazara a musulunci, an yadda ka zo ka tattauna da mutumin da ya zo da ilimi, ka zo da ilimi, ya zo da littafi, ka zo da littafi, a buɗe, a duba, a duba, a kwatanta, a auna, a ga wane ne yake da gaskiya. Wanda kuma ka san ka zo kai da niyyar idan ka fahimci gaskiya za ka karɓa. Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i encyclopedia kenan a tarihi, in an taɓa irinsa ba su da yawa. In an taɓa irin Imamu Shafi'i a duniya ba su da yawa. Amma Imamu Shafi'i ya ce shi kullum ya zo tattaunawa da wani, fatansa shine Allah ya sa gaskiya ta bayyana a wajen ɗan uwansa. Shi baya buƙata, baya fata a ce su tattauna da wani ya kada wani. Ya ce shi fatansa in ya zo tattaunawa da kai, aka buɗe littafi ya ga shine bai gane ba, ya ƙaru. Ce oh, dama haka abun yake, yawwa. Ya ce to ya kaga ya abun nan ya samu abun. Ba wai ka je ka ce dole kai sai ka gamsar, dole sai an ɗauki naka ba. Ka zo dama ka samu dama, duk wanda yake fagen neman ilimi ya san ana munazara. Akwai abun da in ka zauna kai ɗai kana karantawa ba za ka gane shi ba, amma in ka zauna da abokananka kuna tattaunawa, shine yan boko suke kira group discussion.
Akwai wani aboki na, sunansa Tahir, ɗan Dukku ne. Rabona da shi tun yana legal a nan Misau, yana zuwa wajena a nan. Tsakanin 2006-7 ya tafi Madina. So ya yi karatu, ya gama har PhD, amma ni ban sake haɗuwa da shi ba. Yana cikin amma mutanen da na amfana da su. Idan ya zo duk Juma'a yana zuwa wajena weekend, ɗan Dukku ne. Idan ya zo sai ya ce min, "Ni me ka taɓa karantawa ne akan kaza?" Ce hadisi na kaza ko kaza ko a babin kaza akwai abin da ka taɓa karantawa ne? Ce eh. In faɗi abin da na sani. Sai ce, "Ka je ka duba littafi kaza, za mu yi magana. Eh, ka taɓa karanta littafi kaza a wannan maganan?" Ce a to ka je ka karanta. To haka ake yi. Sai ka je ka dudubo, ka ce okay. Sai ka zo ku zauna, sai ka ga wasu abubuwa na fa'ida sun fito maka da yawa. To duk wanda yake neman ilimi, sai kana da abokanan tattaunawa. Ce wane, ni me ka karanta akan kaza ne? Eh, me hukuncin kaza? Yaya kaza yake? Ko ɗaliban Qur'ani, sai kuna tattaunawa, wani ya faɗa ma wani abun da kai baka sani ba, kai ma ka faɗa masa wani abun da bai sani ba. Shi ilimi yaɗa shi ake yi, ba ɓoyewa ba ka ce kai ka sani, saboda haka kana murna wani bai sani ba. Yaɗa shi ake yi. Akwai littattafan da ban san su ba sai saboda abokane. Akwai littafin da na zo muna Suratu Qaf a nan, na zo da shi muka yi karatu a ciki, sunansa Alfawaid. Mun je musabaka, sai muka haɗu da wani ɗan Toro. Wallahi kawai iya kyautar da ya mun kenan. A can muka haɗu, shi ya zo izu 60 da tafsiri daga Toro, ni ma na je izu 60 da tafsiri. Shekara 20 yanzu. Shi ma ya yi Madina, ya yi digiri na 1 da na 2 da na 3 ya gama. Ni ne dai gani na ana ina zama ɗan boko. Sai ya ce min, "Ka taɓa karanta littafin Alfawaid?" Ya ce a'a. Ya ce wannan littafin yana da muhimmanci. Ya ce shi bai taɓa karanta wani littafi da ya amfanar da shi kamar wannan littafin ba. Da Allah ka nemi littafin. Kuma abin da ya sa muka fara tattaunawa da shi, takara muka je, category ɗaya muka yi, izu 60 tafsiri ya izu 60 tafsiri ne. Ina so in doka shi, yana so ya doka ni. Sai muka zo sallah, sai na ga yayi sallah hannunsa a sake. Abin da ya fara masaukin mu ɗaya da shi. An zo za a yi sallah ya ja mu, sai na ga hannunsa a sake. Sai na je na tinkare shi, na ce, "Me hujjansa na sake hannu a sallah? Mu ga abin da muka karanta hadisai ingantattu, manzon Allah sallama ga sallarsa." Sai ce mini, "Eh, ga shi ma abubuwan da ya dogara da su." Na ce ga nawa, ya ce ga nasa. Muka dawo muka yi magana akan an zo ɗagowa daga sujada za a taho wata raka'a, gwiwa ake fara ɗagowa daga ƙasa ko ƙafa? Shi ma da ya zo sallah ne a lokacin hujjoji 30 na karanta na Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad akan cewa da gwiwa ake fara ɗagowa ba da hannu ba. Saboda haka ni a lokacin in dai baka ɗago da gwiwa ba, kawai baka iya sallah ba. Na titsiye shi. Muhammad Sani sunansa, ɗan Toro ne. Ya zo ya gama digirinsa na uku. Ina da wannan, mun haɗu da shi da naje umra a Madina. Tun wannan haɗuwan daga Zaki ba mu sake haɗuwa ba sai da naje Madina na ziyarce shi. So wannan tattaunawan da muka yi, sai ce min yana son mutum mai wannan ɗin karatu sosai. So akwai wannan littafin, yana so da Allah nemi littafin karanta. So tun wannan lokacin na mallaki littafin, nake karanta kuma nake amfana. To haka ake so, duk wanda yake sha'awan ilimi, ku tattauna ilimi da shi. Duk wanda kaga wani abu na matsala na ilimi da za ku tattauna, wataƙila shine akan gaskiya, sai ku tattauna. Eh, ba wai lakum dinukum waliya din ba ne, sai kowa ya fahimtar sa. Ina ba haka ake addini ba. Addini ba fahimta ba ne. Addinin ne zaka ce kowa ya fahimtar sa? Ya ka ce jam'iyyar siyasa, ya ce kowa kawai ya riƙe fahimtar sa, wai shine zaman lafiya. A'a. Kowa ya dawo kan fahimtar gaskiya. Eh, in kana da wata fahimta da kake ga ita ce gaskiya, haka wannan ya faɗa a cikin littafin Ihya Sunna, abun nan Dan Fodiyo, cewa duk abun da ka gani da wani yake kansa, wanda kake ga kana kan abun da yake shine daidai ko yafi zama daidai akan abun da dan uwanka yake kai, yana da kyau ka masa inkari, ko wajibi ne kai masa inkari. Ba za ka ce shi ya zauna akan nasa, kai ma ka zauna akan naka ba. Mudahana kenan, wannan munafurci ne. Eh, sai a ce kowa kawai ya riƙe fahimtarsa. A'a. Amma in aka faɗa wa mutum ya ƙi yadda, fatawalla anhu, juya baya ka bashi nan kuma ya riƙe fahimtar tasa, amma dai ka isar masa da sako. Manzon Allah sallama wanda ya isar musu da sako, in sun karɓa a zo a yi, in ba su karɓa ba ya ƙyale su, sai a fuskanci wani abun kuma. Kaga ya zai yi wa'azin a wasu, tunda wannan ba za su yadda ba. Kar ka ɓata lokacin ka, ka ɓata lokaci ka gane bayan shekaru da ka ɓata, ka yi wasting energy ɗinka da resources ɗinka a banza. Ko ɗa kake da shi, sai ya ƙi karatu, sai ka koma kan wani. Eh, Sai ka koma kan wani shi ka tsaya yi. Kar ka tsaya ka damu da wanda ya nuna ba zai ba, sai ka fatawalla anhu. Wani mutum ya ce mini yana da ɗansa babba, shi kawai a duniya dole ya gina wannan ɗan. Ka san kuskure ne ka ɗauka wa za ka mai da mutum, ka ɗauki wani ka mai da shi mutum wanda Allah bai mai da shi mutum ba, za ka sha wahala. Ya ce shi kawai wannan ɗan santin da shi ne babba, kuma yana ga yaron ya taso yana da basira, shi kawai ya damu da iya wannan yaron ya ga ya gina shi, ya yi karatu, ya zama wani abu, saboda wai ai shi ne babba zai riƙe na baya. Yaron ya fanɗare, shi kuma duk ya haɗa ƙarfinsa akan wani yaron. Akwai wani ɗansa, wannan wai shi dama baya gane karatu, sai neglecting ɗin yaron. Shi yake gaya min a matsayin uba. Kawai mun haɗu da shi a Kano, wata magana ta haɗa mu, ban san shi ba, sai hira ya haɗa mu yake min wannan bayani. Ya ce min to yanzu shi wannan ɗansan an harbe shi, sai kuma ko kan gawansa ban je ba, ko kabarinsa ban je ba, kuma ba zan je ba har abada. Shi babban ya ce duk abin da kake tsammani zan masa na gata a duniya na masa dan ya zama mutum. Ƙarshe koma ɓarawo, ƙarshe koma fashi. Sai waya aka min an kama su fashi, yan fashin da aka kama a waje kaza har da shi a ciki, shine leader. Wai in zo ni mu yi ban kwana, na ce a aka harbe shi makaranta ko in damu da shi ma ni kawai baya gaba na, kawai ya ɗauke shi wannan shashasha ne. Ce to yanzu ya gawurta. Ce yanzu tifa ba tifa mai motar na mai kawo kuɗin nan ne. Dab. Ya ce yanzu in ka je yadinsa a nan Kano, dab ɗinsa ni ma ban san guda nawa ba. Ce yadi yake da shi. Ka san yadi? Inda ake parking ɗin dab, in mutum mai kuɗi ne sai fili kamar na biliyan 1 a kewaye shi, nan motocin za su na parking, nan ne tasharsa. To kar ka damu da wai dole sai ka gina wani ya zama mutum, in ya ki ƙyale shi, fatawalla anhu. Fama anta bi malum. Allah ya ce kai manzon Allah ba abun zargi ba ne, mu mun san ka isar da saƙon mu. Kullum kar ka na duba wai mutane su a wajen su ka yi ko baka yi ba, ka cimma ko baka cimma ba, ba wajen mutane zaka na kai dai ka sauke nauyi, Allah ya gani shikenan. Ban san ko an gane ba. Wani yana damuwa ya ga kamar ya mutane za su ce, ya mutane suke gani. Mutane ba ruwanka da su, ba su da kirki wallahi, ko kayi za su ce baka yi ba. Yanzu aka kawo wani DPO mai kirki a garin, sai ta zagin sa. Shikenan sai ya ce to tunda mutane ba sa so ana kama barayi ya ƙyale su, sai bari a ta zagin nasa, shi kuma ya ta yi. Ai shi ba abun zargi ba ne a wajen Allah. Kai dai ka tabbatar a wajen Allah kai ba abun zargi ba ne, ka sauke nauyi. Amma a wajen mutane in ka fi kowa iyawa za su ce ba a taɓa yin lalatacce ma irin ka. Ce kawai an kawo shi azzalimi, ya kama 'ya'yan mutane yake yi, ba gaira ba dalili ba bincike ba komai. In kana biyo comment ɗin mutane akan ayyukanka, in ka ji sun yi dama ka yi dama, in sun yi hagu su yi hagu, ba ka yi abun kirki ba. Manzon Allah, Allah ya ce ba ruwanka, dan manzon Allah yana gani shi to ko shine bai isar da saƙon ba, ko da sauran aiki ne akan sa. Allah ya ce ka sauke du nauyi, ba ruwanka. Yawwa, saboda haka ka kau da kai, ka rabu da su, ka ƙyale su su yi abin da suka iya, ko abin da suke so na kafirci, ko abin da suke so na sabo, ka bar su su ta yi, ka tafi abinka, ka sauke nauyi, kai ba abin zargi ba ne. Kai ma ka tabbatar dai kai a wajen Allah ba abin zargi ba ne, ka sauke nauyi. Mutane ko su sama good, ko su sama fail, ko su sama duk abin da suke so su sama, kai dai ka tafi abinka, ka yi naka. Wa zakkir, sannan ka tunatar. Wannan mas'uliyar, wannan wajibcin Allah ya dora ta wa manzon Allah sallam. Manzon Allah baya zama, cewa Allah ya yi ta wa'azi, ya ta tunatar da mutane. To kai ma da kake da wani abu na ilimi, kai ta yawo kana yaɗa shi, kai ta isar da saƙon Allah wa mutane. Ballighu anni walau aya, ko abun da ka sani kaɗan ne kana isarwa. Yarinya ta zo wucewa da shigan da bai kamata ba, ba za ka tsine mata ba, ka ce zo, ka kira ta, kaman ofisa, ai shi dama kaman malamin hizba yake. Wata in ta zo wucewa ba za ka ƙyale ta ba ko? Yau, ka tsayar ka ce zo, ke yar gidan waye ne? Sai ka mata faɗa. Yau, kar ka ce ko ai ko abin da yake so. A'a, duk al'umman da ba a wa'azi a cikinta, Allah halakar da ita yake, Allah fishi yake da ita. Sai ka kira ka yi faɗa. In dan wani ne baya zuwa sallah, yi masa faɗa. Ce wani ba na ganin ka a masallaci. To haka ne al'umma take ci gaba. Ka gyara naka, ka gyara na wani. Manzon Allah cewa Allah yayi ta wa'azi, wa dhakkir, kai tunatar, kai wa'azi, fa inna dhikra. So ba aikin da yafi wa'azi muhimmanci. Ba aikin annabi kenan. Shi manzon Allah aikinsa kenan wa'azi. So wa'azi kuma ba yi malami ba, amma kai wa'azi akan iya abin da ka sani. In ka san hadisi ɗaya, kai wa'azi akan sa. In ka san aya ɗaya, kai wa'azi akai. Amma gargai da molonka.
Kitabun rasi. Yawa, in duk abun da ka sani kana isar wa mutane. Manzon Allah, Allah ya umarce shi ta wa'azi. Ba an ce akwai wanda ba za su yadda ba, to akwai kuma wanda za su yadda. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Domin dama shi wa'azi yana amfanar da masu imani ne. In kai wa'azi, wallahi wani sai ya ɗauka ya amfani da shi. Wani sai ya ɗauka ya amfani da shi. Fa rubba muballighin aw amin hafizin. Akwai wanda isar masa saƙon za a yi. Yanzu sai in zo na yi magana a nan akan falalan azumi ran Litinin da ran Alhamis, wani baya yi, sai ya ɗauki wa'azin ya je ya kama yi har ya mutu yana yi. Ni kuma halaban na yi. Ni da na san falalan abun, wani ina faɗa ya ɗauka ya je ya kama ita yi. Sai ka isar. Kuma ba sharaɗin wa'azi ba ne he mutum shi yana yin abun kafin ya wa'azi, amma an fi so ka yi abun kafin ka ce mutane su yi. Shi yasa wanda ya fi kowa tasiri a wa'azi da aka sani a tarihi, akwai wani malami Ibn al-Jauzi. Ibn al-Jauzi a tarihi ba a yi wani malami mai tasiri ba wanda wa'azinsa yake da tasiri kamar sa ba, a san wani kamar sa ba. In zai yi wa'azi, Ibn al-Jauzi ya kira wa'azi a zamaninsa, ya rasu shekara ina ga ta 800 bayan hijirar manzo Allah sallallahu. Kuma a cikin malaman musulunci ba a taɓa samun wanda ya rubuce rubuce irinsa ba. In dai yawan littattafai ne ba, ba a samu wanda ya rubuta littattafai ba. Kaga su As-Suyuti yana nan, As-Suyuti ya rasu shekara 911 bayan hijirar manzo Allah sallallahu, kuma littattafansa 911, littafi daban-daban, akwai mai mujalladi 30, akwai mai 20, akwai mai 10. Haka ya ta rubuta littattafai, da ya rubuta littafi 911. Kuma babu wani fanni na ilimi da Suyuti bai rubutu haka. Wato haka Ibn al-Jawzi shi yana da littattafai ba iyaka, komai da ka sani a duniya ne ake na ilimin musulunci ya yi rubutu haka Ibn al-Jawzi. Da wahala yanzu a yi rubutu, a rubuta littafi ka ga a gama littafin ba a ɗauko ta maganarsa aka yanko ta maganarsa aka yi reference da ita ba. To in zai yi wa'azi, ya kira aka ce Ibn al-Jawzi zai yi wa'azi ran kaza, to mutum 100,000 ne isa ma za su taru. Mutum 100,000 suke sauraron wa'azinsa. Lokacin babu waya ba komai, maganar shekara 700 baya ko sama. Mutane ne daga garuruwa ake taruwa in zai wa'azi. Kuma ko kai waye ka je wa'azin sai kai kuka, yi jikin ka ya la'asar, wani ya suma. Allah in yi wa'azi sai ka suma, sai ka ji ka kawai ga ka bakin wuta da aljanna ga su kawai an buɗe ma, saura ka shiga. Akwai wanda Allah yake ba su wannan baiwar. In ya ma wa'azi sai kai kuka, Allah ya ma lilis. Sai kowa ya shiga taitayinsa. To shine aka ce daga cikin tasirin abin da ya sa wa'azinsa suke tasiri, duk abun da kaga ya zo ya kafa wa'azi akai, to abu ne da shi yana aikata abu. In ya ce zai muku magana akan sallan dare, to ya fi ku yi. In kuma ba ya yi, ba zai wa'azi akai ba. Amma ba wai sharadi ba ne. Sannan in kana ashar, kar ka yi wa'azi akan hana ashar, ko ka yi wanne? Law lam ya'idh fi an-nas illa ghayru mudhnibin, faman ya'idh fi an-nas idan ba'da Muhammadin. Ba a ce wanda zai wa'azi sai shi bashi da laifi ba, yake ce shi da yake wa'azin ma ai baya yi, ko shi da yake wa'azin ma ai yana kaza. Ba wani mai wa'azi da baya laifi. Manzon Allah ne kadai da zai wa'azi a duniya. In dai mai wa'azi sharadin sa shine sai ya zama, sai ka ga mai wa'azi ya faɗi gaskiya 100 ba a yi magana su ba, amma inda ya kuskure ɗaya shi za a yi magana. Ko laifinsa guda ɗaya za a ɗauko, shi za a yi na magana a kai. Amma duk abin da ya yi na alkhairi ba gansu ba. Duk maganganun da ya faɗa kuma na gaskiya ne, amma ba su ake ba, ajiye su a gefe. Kowa abin al'ummar musulmi mai wa'azi ne. Kar ka zamo kai baka wa'azi, baka tunatar da wani. Ka yi ƙoƙari kai ma kana tunatar da wasu. Aikin manzon Allah kenan sallam. Kai ma ka dan dofano hasken. Wa zakkir, manzon Allah aka sa shi wa'azi a mutane. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, domin wa'azi yana amfanar da masu imani. To yanzu a nan waye mai imani wanda wannan yi wa'azi yake amfana mana? Tambaya da amsa. Yanzu idan aka yi wa'azi he bai ma amfani ba, to baka cikin masu imani. Ai ga ma'auni. Allah ya ce wa'azi yana amfani a masu imani. Kai wa'azi domin yana amfani a masu imani. He aka yi wa'azi he bai ma amfani ba, ka ci gaba da abin da kake yi. Kai mai imani ne? A'a. Duk mai imani an masa wa'azi, wallazina idza dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyana. Duk wanda aka mar wa'azi yayi kunnen washegu, a baya cikin masu imani. Amma wa'azi a ga ka dena, Ce ka gaskiya gaskiya ne fa, tunda ba kyau. Abu kaza ba kyau. Na'am.
إذا ذكر الله وجلت.
Idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Sai mutum kaga ya shiga taitayinsa, ya gyara. Ya ce ai ban san ba kyau ba. Amma kai wa mutum wa'azi ya ce to in Allah ya sa za mu daina, za mu daina. A baya cikin masu imani. Alamar mai imani shine ai maka wa'azi sai ka dawo ka gyara, domin wa'azi dama aka ce tana amfani ne a masu imani. Kaga kuma ya ma amfani, to kai mai imani ne. Amma ai ta ma wa'azi, ai ta ma wa'azi, ba ka ɗauka, sai ka ce in shiryan ta zo ai za a yi. Kana jiran babban shirya kenan. Mala'ika in ya zo ya tafi da kai, ai shikenan, gana ya kare.
فهدوهم إلى صراط.
Fahaduhum ila siratil jahim. Sai an ce maka bismillah, kama hanya, can ne wutan, bismillah ka tafi. Babu wani shiryarwa da za a maka ka tsaya kana cewa wai kai sai ka jira sai Allah ya shirye ka, he kaza he kaza. Wannan izgilanci ne ma. Wala yaqulu hatta yahdiyani Allah, fa innahu min alamati shiqa wal khidlan wa tamsil basira. Alamar gogewar basira kenan, mutum ya zama mai damsul basirati. Ana ma wa'azi, an gaya ma ba kyau, an sake gaya ma, amma kai kunnin washe buwa. Masu imanin an musu wa'azi yana musu amfani. To kai sai ka je kana aunawa, wa'azin da ake ma yana bin jikinka, yana ratsa ka, ko kuma a nan kake watsar da shi. Ka san musamman mata da ba sa jin wa'azi, mijinta yana mata wa'azi, yana so ya jawo aya ma manta, ya ta gaya masa aya, ta ce ga ƙari ma kuma akwai wata ayar ma kuma ba za a yi ba. Ayar ta jawo masa ta fasara, ko ba aya kaza ba, na san da ayar ko ba za a yi ba. Idan an jawo ma aya an gama da kai, amma wa'azi ka gyara cewa ne abin da kake nan ba kyau, tsoron Allah ka daina. Ya ce a to na gode, sai kuma ka daina. Kai a sharhe wani ma magana, sai shi ma kamar shi ma a kai shikenan. Amma aka ma aka ce habawa ne, ashar ba kyau ba, manzon Allah ya hana zagin musulmi, fasikanci ne, an haramun ne, manzon Allah ya hana. Yake ce to Allah na tuba, in Allah ya yarda ba zan sake ba, kuma sai ka daina. To alamar akwai imani tattare da kai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban samar da mutane ba daga babu, ban samar da aljanu ba daga babu. Ban Allah ne ya samar da mutane da aljanu, shi ya halice su, ya kago halittansu. Ya ce to ba abun da ya sa ya halice su illa liya'budun, sai dan su bauta masa. In kai baka san abun da ya sa aka yi ka ba, Allah ya ce shi iya abun da ya sa ya yi ɗan adam da aljani, kuma a cikin halittun Allah su kaɗai ne aka ɗora musu taklifi, su kaɗai ne aka ce su yi, aka ce su bari. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. So mu mutane mu ne aka ɗora mana doka, mala'ika babu doka, sauran halittu duk babu wata doka da aka musu, amma mu an mana doka da ɗan adam da aljani. An halicce ka ne dan ka bauta wa Allah. So duk abun da zai hana ka bautan Allah a wannan duniyan ba naka ba ne. Yanzu bauta wa duniya kowa ya iya, kowa gwani ne wajen bauta wa duniya. Daga safe har dare time ɗin Kaduna bautan duniya ne. Ya za ka yi ka tara kuɗi, ya za ka yi kaza, ya za ka yi haba. In gari ya waye kawai addini, abun da ya taso ka kawai addini, da kai ya sallah asuba, in magana na addini ne kana ciki, in inda za ka nemi abinci ne dan ka dawo ka ci ka yi addini, je ka. Amma ya zamo kawai kamar dan shi aka yi ka, ka kama wani sana'a, wata gona, daga safe har dare kawai kana gona. Gona aka turo ka? Kawai addini shine aka turo ka kai. Duk wani abun da ba addini ba baya cikin abun nan ɗinka. Eh, dai ka yi shi dan ya taimake ka kai addinin. An ce ka ci abinci kai addinin, to bari ka dan nemo abun da zaka ci. In ka samo shikenan, sai ka ci gaba da addinin ka. Iya abun da yasa Allah ya halicci mutane saboda addini ne. Idan aka samu conflict ko clash tsakanin abun da addinin ka yake buƙata da abun da rayuwarka take buƙata, to addinin ka zaka yi. Ka bar wani abu na rayuwa, ka tsaya ka yi addini, dan shi aka yi ka. Ba dan kuɗi ba, dan neman kuɗi. Wannan ba dan shi aka yi ka ba. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ya ce ba na bukatan bayina su hidimta min da dukiya, su nemi wani abu na dukiya su tara su kawo mini. Allah ya yi halittunsa, ya yi bayinsa, ibada yake so ka masa. Tukuru ka zauna kai ta ibada. Kaga sallar nan a cikin ibada ita ce talaka da mai kuɗi da kowa yake da access da ita. Yanzu wasu sun tafi umra baka da ko sisi, wasu sun je aikin haji baka da shi, wasu sun yi zakka baka da shi. To sallah ita ce abin da kadai talaka yake da ita. Da Allah baka mai da hankali akan sallah ba, Ka bar komi ka tsaya kai sallah, to me za ka yi? Amma mutum yana yawan ya ce rashin aikin yi ne. Akwai babban aikin yi da ya fi sallah? Da gari ya waye baka da wani primary assignment kamar kai sallolin nan guda biyar, ka tabbatar ka yi su a cikin jam'i, ka yi su a cike. Dan su ka zo duniya. He ka bar komi dan ka je ka yi sallah, amma kar ka bar sallah dan ka yi komi. Komi shi kar ka bar sallah dan ka je ka yi shi. Allah baya buƙatar wani abu na arziki daga bayinsa. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ya ce ba na neman su ciyar da ni, su tara wani abu su kawo min na abinci ko na dukiya. Allah baya buƙatan wannan. Wa huwa yut'imu wa la yut'am. Allah shine mai ciyarwan bayinsa, amma shi Allah baya buƙatan a ciyar da shi, baya buƙata. Yanzu babanka yana buƙatar in kai ƙarfi ka taimake shi. Ya haifi 'ya'ya, amfanin aihuwan 'ya'ya shine in ya gajiya sai yanzu a sallar na ɗanka ya ɗinka ma riga, ya baka da kosi zai ma shiga uku, da takalmi da hula. Yawwa, to Allah shi baya buƙatan wannan. Shi da ya samar da halittar baya buƙatan wannan. Kawai abin da Allah yake so a bauta masa kuma shi kadai, iya abin da Allah ya turo ka kai kenan. Inna Allah huwar razzaqu. Allah shine mai arzirtawa. Shi ba yana buƙatan a bashi ma, shine ma mai bayarwa. Ar-razzaq, mai azurtawa. Duran da ka san wannan, kai imani da wannan, ka huta. Allah shine mai azurtawa ne, mai arziki. Fabtagu indallahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Ka nemi arziki a wajen Allah. Ba wanda zai azurta ka sai Allah shi kadai. Duk yanda aka yi, ba da muka ce ana so a mai da wani mutum ba, duk yanda ake so a ganka a rufin asiri, in Allah bai rufa ma asiri ba. Yanzu wani a nan zai zo bai da ko sisi, in ya fita ya ta gaishe shi, saboda Allah ya sa masa wata riga ta arziki, ko bai da kokobo, shi ranka ya daɗe. In ka caje shi ko bai da kokobo. Mutane yanzu ana hira a ce yanzu alarma da nake gani ya ba miliyan 100 baya. Allah ko ba shi da ko miliyan 1. Wani kuma Allah ya riga ya sa masa riga tsiya. Ko yana da kuɗin ma, in ka gan shi kawai ka ga matsiyaci. Kawai address ɗinsa a rubuce ne a jikin fiskarsa. Kawai matsiyaci ne wannan. In an ce ma mai kuɗi ne ma ka jiyo gan shi. Allah. Ce wannan ɗin. Kaje ana cewa wannan mai kuɗi, a ce jinka ya fi ganin ka. Yanzu wannan mai kuɗi ne. Ce tab, wannan ai dab ɗinsa sun ya ga wannan ya haukace ai mutum yana da kuɗaɗe, ba shi da riga, ba shi da, to Allah bai sa masa rigar ba. Allah ne mai azurtawa, ya baka arzikin a gansu karafan kuma a ganka da rigar abun. Shine mai azurtawa. Nawa suka gaji kuɗi ba su yi kuɗi ba? Nawa kuma kashi 80 ko 90 na wanda suka yi kuɗi ba su gaji kuɗi ba? Kashi 80 ko 90 wanda suka kere sa'a a dukiya, to ba su gaji kuɗi ba. Cewa babansa ai kaza yake yi, ya faɗi wata sana'a makaskanciya, sai ka ji kuma a garin ya fi ƙarfin kowa. Wani dattijo ya gaya mun, ya ce a garin nan, ya ce ma akwai wani gida, ya gaya mun gidan, ya ce mai gidan tun daga Kano har ka zo mai sau ba mu mai rokokinsa a lokacin zamaninsa. Roka ita ce kuɗi lokacin, cewa ne ya haɗa roka ai ka gama. Ya ce to tun daga Kano har ka iso garin nan ba mai rokokinsa. Ya ce ɗansa sai da ya rasa ɗakin da zai kwana, kuma shi ɗaya ne ɗansa a garin nan. Shi dattijon yana gaya min, ya gani ne ba wai yana ba. Ya ce wallahi sai da ya rasa inda zai kwana a garin nan, ɗakin da zai kwana. Ya ce yanzu wanda ya ƙera gida a wurin, a gidan baban wancan ɗin, shi alhajin da ya mutu, wani ne ya sayi gurin ya ƙera gida. Ya ce babansa shi kuma duk ko ba ka san babansa, aka ce ka kawo talaka uku za a ba su sadaka, dole ka sa babansa. Dole ne ka rubuta babansa, ko ba ka san sa, a ce mutum uku ne za kawo za a ba su geron kunu. Tsabar talaucin ubansa. Ya ce yanzu kuma ɗansa ne ya ƙera gidaje a wajen da kantina. Eh, a'a. To Allah ne mai azurtawa. Shi wannan din Allah bai arzurta shi ba, shi kuma wannan Allah ya azurta shi. Ba gado ake yi ba. Allah ne mai azurta bayinsa. Karka damu da neman arziki. Zul quwwatil matin, Allah shine mai ƙarfi, cikakken ƙarfi. Saboda haka ka nemi arziki kawai a wajen Allah. Fa inna lil ladina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim. Allah ya ce wa manzon Allah sallam, su waɗannan azzaluman na wannan lokacin suna da rabonsu na azaba kamar na waɗancan abokanansu, waɗancan kafiran bayan da ka ji labari, ana baka labarin cewa an halakar da mutanen annabi ne, An musu azaba kaza. To su ma wannan suna da azaba tana jiran su, irin wancan azaban da ta same su. Wallahi duk wanda ya ƙaryata gaskiya, ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaryata Qur'ani, wallahi tallahi yana jiran azaban Allah. Azaban Allah tana jiran sa. Saboda haka ko ka gan shi yana walwala, ko ka gan suna walwala, azaba dai yadda ta samu waɗancan za ta same su. Kar kana ɗauka dan kaga mutum yana tsiya, yana samun ci gaba, sai ka ɗauka cewa azaba ba za ta same shi ba. Talala ne da istidraji na Allah. Allah yana iya ƙyale mutum, wa umli lahum inna kaydi matin, amma fa azabar fa za ta same shi. Kar ka yaudaru da wannan. Fala yaghrurka taqallubuhum fil bilad, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Kar ka ga suna ta shawagi, suna ta canza motoci, suna ta harkoki, kai ko mai imanin an ƙyale ka. Wannan sarauta ce ta Allah da iko irin na Allah. Wanda yafi kowa nagarta a garin, sai Allah ya hana shi abin da zai ci. Wanda yafi kowa kafirci a garin, sai Allah ya bashi abin da zai ci da wanda zai ciyar da garin yana so. Sai ka ce, to in dai abun gaskiya ne, ya za a yi su ga sunan bayin Allah masu ƙoƙari, su Allah bai ba su ba? Sai a yi jarabawa, kai da kai ta addu'a, kai ta karatu, sai ka ga baka ci ba. Sai ga wani kuma sakali, sai ka ga ya ci. To addu'an na waya ya addu'an ka ta karɓi mana. Wannan duk Allah ya nuna iyawarsa ne da ikonsa. Abun ba wayo ba ne yake bayarwa. Sai ga an hana mai wayon, an ritsa shi, ya kasa samu, saboda Allah ya nuna akwai shi kuma yana da iko, yana da shi yake sarauta sa yadda yake so. Sai a hana limamin anguwarku, wani ɗan iska ko anguwar, sai ga duk motar da ta fito yayi ya sayo ta. Alaramma kuma takalminsa ya fuje, ya kwana tilawa da sallah yana gaya wa Allah matsalolinsa. Shi 50,000 ma ke nema kafa jari, Allah ya hana shi, ce ba za a bayar ba. Eh, kaga in wani ne kana ƙarƙashin sa kaga ba ci gaba, sai ka tafi. To shi kuma Allah ko ba ci gaba sai ka yi haƙuri. Eh, in wani mai gidanka ne kaga baya taimakon ka, sai ka ce kai, sai ka ce ba fita, na daina zuwa. Shi kuma Allah ko ba fita sai ka yi haƙuri ka zauna. Eh, ina za ka je to? Ba inda za ka je. Eh, so Allah yana ƙyale mutum a masa goma ta arziki a duniya. Wannan istidraji, inna Allah la yumli lidh-dhalim hatta idha akhadahu lam yuflitu. Allah yana iya ƙyale mutum yana yin abubuwan da yake so na masha'a, yana abubuwan da yake so na kafirci. Allah ya ƙyale shi kuma ya ci gaba da ma bashi abubuwa na duniya da yake nema. Duk abin da ya nema ya kaga ya samu. Kamar yana da wani ismullahi al'azami, duk abin da yake so ya ga Allah yana ninka mar. In ya nemi 10 ya bashi 100, in ya nemi 100 a bashi 1000. Sai ka ce anya ko wannan ba su ne mu da muke kan gaskiyan fa. Eh, a wannan haka Allah yake jarraba bayinsa yadda yake so, kuma ke mulkinsa yadda yake so. Wannan din shi ma Allah yana bautar da mu da wannan. Wannan ma ka yadda da wannan, kuma akwai hikima a ciki. Ko ba ka gani hikimar, ka yadda ko nan din shine daidai, yadda Allah ya yin shine daidai, to ka tsira. Baka yadda ba kuma ka halaka. Sai Allah ya azabtar da mai imani, sai Allah kuma ya ba da lafiya da walwala a marar imani. Sai Allah ya azabtar da wanda kana ganin kai ma a hankalinka bai kamata a azabtar da shi ba. Sai ga dan yaro yana jinya shekara 10, an fita da shi ko ina, yana shan wahala, baya iya bacci, kullum yana nishi. Kai a tunanin kai kace, to misa Allah zai mar haka? Shi yaro da bashi da zunubi. Ko dabba Allah ya sa a kaɗe ta, kaga ta kakkarye kuma bata mutu ba, ai ta shan wahala. To kuma akwai hikima a cikin hakan. Sai Allah mai hikima, Allah gwani, to ka tsira. Amma ka fara tunanin, to me yasa Allah yayi kaza? La yusalu amma yaf'alu. Duk ya nuna ikonsa ne da ƙarfin ikonsa, ba kai ne zaka faɗi me ya dace ayi ba. In sarkin garin ku ne wani abu, yake ce wani abun da ya ba hikima, ba tunani wallahi. Allah kuma duk abun da da tunani da hankali a ciki, da hikima a ciki, da ilimi a ciki. Ya fi ka ilimi, ya fi ka hikima, ba mai hikima irin na Allah madaukakin sarki. So da saninsa da tsarinsa ne wannan, ba ruwanka. Yadda Allah ya tsara abubuwa sai gudana, ka yadda abun yayi daidai, haka yake. Kar ka fara tunanin kamar akwai wani abun da ba daidai ba. Manzon Allah fa aka ƙaryata mutanen, in Allah yana so saƙon ɗaya yayi, duk an halaka su. Amma suna nan suna harkokinsu. Amma aka ce wa manzon Allah azabar tana nan fa, yadda aka azabtar da waɗancan su ma za a azabtar da su. Fala yasta'jilun, su ma daina gaggawa. Su dan su har ma isgilanci suke. To ka ce an mutanen Annabi Nuhu sun ce ƙarya yake, an halaka su. Su wane Samudawa sun ce Annabi Salihu ƙarya yake, an nike su. Inda gaske ne mu a nike mu wana. Mu kuma yaushe za a nike mu? Yaushe za a halakar da mu? Ina mala'ikun da za a turo su halakar da mu? Ba ka ce Akwai mala'ikun da aka turo suka jajjefi ɗan Annabi Lutu ba, mutanen Annabi Lutu du suka kashe su. Ka ce Adawa an musu tsawa, fa akhadhatuhum sa'iqatu wa hum yanzurun, duk suka mun mutu. To mu yaushe za a mana tsawon? Yaushe za a zo? Kaga wani ya ce eh ele annabi ya ce ƙarya ne, gashi nan sun ƙaryata shi, ba abin da aka yi. Ya ce gashi nan a zahiri, inda da gaske yake yi azabar za ta zo. Mun gaji da gafara sa, wa yasta'jilunaka bil azab. Yes na cewa mu yaushe ne kan mutumin, yaushe ne azabar ne da kake faɗa za a yi, yaushe ne mala'ikun za su zo? Allah ya ce su daina gaggawa, azabar yadda ta samu waɗancan, su ma akwai rabonsu na azaban. Azabar tana nan tana ajiye tana jiran su. Kar ka yadda azaba ta jira ka a lahira. Gwara ko me a duniya a daidaita, ko me ne ma a duniya, su dan jinyar nan da ake da waye, Allah ya sa ka fara ne. Kar ka yadda ka je ga Allah da kaya na zunubi. Fawailul lil ladina kafaru min yawmihim alladhi yu'adun. Azaba da bone ta tabbata ga waɗanda suka kafirce a ranan da ake musu alkawari za ta zo na ranar alkiyama. Wannan ranan rana ce da take yawmun asir, alal kafirina ghairu yasir. Rana ne da babu wani sauƙi da arne zai samu, kafuri, babu wani abun da zai samu. Rana ce mai wahalar gaske a gare shi. Rana ce da in ka je da imani ka tsira, in baka je da imani ba kuma ka shiga uku. So azabar ba za a azabtar da su a duniya ba. Allah bai tsara haka ba a hikimarsa, amma fa azabar tana jiran su a yaushe? A ranan da za su koma zuwa ga Allah. Yadda aka musu alkawari ranan za ta zo, za ta zo kuma za a musu azaba. Lokaci ya ja, alhamdulillah mun samu mun kawo ƙarshen wannan sura. Muna fatan abubuwan da muka faɗa tun daga farkon wannan karatu zuwa yanzu, Allah ya sa su zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ladan baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muka ji. Allah kuma ya nuna mana baɗi lafiya. Duk wanda suka ba da gudumawa kowace fiska don ganin wannan karatu ya yiwu, muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Allah ya tara mu a cikin ladan. Allah ya nuna mana baɗi lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.